Kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mata Dala za ku kama don ku yi karuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai ta tashar don mu yi karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa.
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da warhaka, barkamu da arzikin kasancewa da juna a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba, shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharran ƙarfe, sharran mutum, sharran aljan, sharran dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, inda muke tare da abokin tiritiri
Tijjani Abubakar Alfindiki.
To Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa ke tare da ku a daidai wannan lokaci. Tijjani, ko in ce baba mai kaji, barka da shigowa.
Hajiya Asma'u da masu sauraron mu, ne muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, da fatan mun tashi cikin koshin lafiya.
To kamar yadda wato shirin al'adar shirin take, baba mai kaji, ka san muna tattauna ne akan abin da ya shafi rayuwa, a zo a tattauna don ganin an samu mafita.
Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda aka sani, shiri ne wanda yake ba al'umma dama a shigo a yi bayani ta hanyar turo da saƙonni ko kuma da bugo waya da wasu da suke shigowa kuma ciki kai tsaye. Idan ma sauraro ba su manta ba, makon da ya gabata, ba wannan ba, makon wancan, mun kasance tare da babbar bakuwar mu, malaman mu, malama Khadija Muhammad Ɗayyib, wadda muka tattauna da ita akan sanin manufar rayuwa shine ribar zuwan ka duniya, wanda ta fara bayani kuma yanayi na tafiya da ya zo muka dan datse wannan bayanin, muka yi wa masu sauraro alkawarin cewa in Allah ya yarda da rai da lafiya za mu dawo akan bayanin domin ɗorawa. Kuma alhamdulillahi mun gode wa Allah, bayan mun yi tafiya mun dawo, gashi kuma alhamdulillahi malama ita ma tana nan da rai da lafiya cikin ƙoshin lafiya. Mu ne miki barka da shigowa malama a cikin wannan shiri mai albarka. Na'am. To kamar yadda muka fara bayani, Malam Tijjani, a cikin batun da muke yi, malama tafiya ta tafiya.
Gaskiya
Dan ba zan manta ba, idan masu sauraro suna biye da mu, mun tsaya ne a rayuwar barzau, inda malama take bayani.
Gaskiya ne.
Kuma na tabbatar malama Za ta dora daga inda ta tsaya, domin al'umma da suke kewaye da mu dama suna biye da mu bashi, kuma gashi Allah ya sa mun dawo za mu cika alkawarin da muka ɗauka. Malama, bismillah. Ban sani ba, amma kafin malama, ko akwai abin da zaka ɗan yi ɗauraya akan bayanin da nai?
Eh, gaskiya ne. Wato Asma'u, kusan duk wanda ya saurare mutum daga wancan lokacin, alhamdulillahi, kusan tun daga malama ta fara wato wannan maru'in, kusan ba abin da zamu ce Allah sai godiya. Yanayin yadda su kansu jama'a suka karɓi yadda abubuwan, kin san akwai yanayin da wayansu ba su san ma yaya ɗin suke ba tun daga farkon inda ita malama ta fara maru'in. To kuma Allah da ikonsa za su so dama su zo su ji malama ita kanta ta dora akan abin da ake. Wani abin ma kaga ko kana buƙata ka kana da wanka, ai me ake cewa, kana da yauwa, ka kara da wanka ko.
kyau,
To kuma yanzu ƙarshen ta abin da zamu ji kuma a gaba, to insha Allah mun tabbatar malama a shirye take da tabbatar da dukkan abubuwan da ta riga ta kunso wanda mutane za su ci
matukar. Kunso a bakin ne ko gora ka sako?
Ta kitsa.
Ka san abubuwa da to Allah ya sa mu dace. Malama, ina ga bari mu koma ga malama, inda shi baba ya yi kunshin goro.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu sauraro, ine mana fatan alkhairi mai yawa, ine mana addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah makaɗaici wanda ya ƙaddari haɗuwar mu, buwayarsa ce da ikonsa da nuni da cewar komai nasa ne a hannunsa yake, ya kaddara zuwa na wannan wuri, kuma da kaddarawarsa ne da alkhairinsa da fadalarsa da ni da ku ya kaddara dawowata. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina addu'a ga waɗanda suka zama sanadiyar zuwa wannan wuri. Ubangiji Allah ya mana muwafaka da shiryarsa gaba ki ɗayan mu.
Amin, amin.
To kada ku manta yan uwa, muhimmin abin da ya haɗa mu a nan wato so ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake mana. Saboda in tunasar da ku, kuna wannan wuri, kuna zazzaunan nan ko kuna tafi, ku gode wa Allah. Wato abin da za ku yi, za ku daɗa kimanta abin a cikin zuciyarku shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara aka tashi taron nan aka yi. Wasun ku sun sani, wasun ku ba sani ba, wasun ku sun je, wasun ku ba su je ba. To subhanallahi alazim, waɗanda ma ba su da hanyar sanin, ba su da hanyar da za su zo, sai kuma Allah ya kaddari, ya nufi hanya hanya, Allah ya kaddara a zo a faɗa muku. Wani yana cikin ɗakinsa, wani yana cikin motarsa, ko a wani yana gonarsa. Wannan abu kuma shine abin da dole sai mutum ya san shi tukunna zai ci riba zuwansa duniya. Ko manta Allah subhanahu ta'ala ya kaddara mun yi wannan taro ne a 27 a watan da ya wuce, August kenan. Mun yi shi a babban ɗakin taro na Sa'adu Zungur a Mambayya. Muka tattara junanmu saboda mu faɗa wa kanmu gaskiya akan cewar rayuwar nan fa da muke yi akwai manufarta. Halittar mu da Allah subhanahu ta'ala yi a matsayin mu mutane ya kawo mu duniya, muke tafiyan nan kai kawo, ai auratayya, ai kawance, ai aiki, a ci abinci, a sha, ai rashin lafiya, a tashi. Akwai fa manufa, ba wai haka kawai bane, akwai manufa. Sanin kuma manufar shi zai sa mutum ya ci ribar zuwansa duniyar, sannan kuma idan lahira ta zo masa ya zama ya ci riba, riba biyu kenan. In kwa mutum bai sani ba to yana cikin hatsari. Kun ga ko wannan ba karamin fadala ce ta Allah ba. Da haka subhanallahi, wancan sati na yi wa subhanallahi Asma'u magana mai daɗi akan cewar ta hanyar ta Allah ya kaddara wannan alkhairi. Ba karamin kuma fadala ce ta Allah da yi mana ba. Ni na faɗa insha Allahu ina fatan dace, ku kuma ku karɓa in Allah yadda, muna fatan dace gaba ɗaya. Saboda haka mu karkaɗe kunnuwanmu.
Wancan sati da ya wuce, kun sani, subhanallahi, mun yi magana akan cewar za ka gane manufar zuwanka duniya ne sai ka bi mataki-mataki. Na farko sai ka duba ka ga ya Allah subhanahu ta'ala ya tsara matakan rayuwa daban-daban. Matakan rayuwa guda huɗu ne. Na farko rayuwa ta ciki, ba wai haka kawai wai ake yin ta ba, akwai manufarta, na faɗa. Sannan kuma rayuwar mu ta duniya akwai manufarta. Ba za ka san haƙiƙanin rayuwar duniya ba, subhanallahi, a inda ake sanin haƙiƙaninta da makasudinta siran da aka kai mutum kabari, ko kuma in ce ran da aka zo ɗaukan ran mutum. Shine hadisin da na faɗa, dogon hadisi, wato maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda yake faɗa mana cewar ta goma shi da alkhairin da Allah yake wa mai imani a lokacin da aka zo ɗaukar ransa. To kuma abin da zai ba mu tsoro a hadisin, kawai mutane kawai ɗaukar rai kala biyu ya faɗa. Na faɗi kala na farko shine ta goma shi da alkhairin da mumini yake samu. To na biyu kuma ina cikin faɗarsa sai kuma lokaci yayi halinsa. To da izinin Allah yau dai muna fatan mu yi magana da ku bayan na faɗa abin da zan faɗa, Allah ya sa lokacin albarka.
Amin.
To kamar yadda nake faɗa a wancan sati, na ci gaba da hadisin Annabi alaihi salatu wasallam yake magana, kuma zan daɗa taƙaita abin saboda idan na ja shi, kamar yadda nake faɗa muku, wannan program ɗin na shekara 2 ne. Abin da nake nufi, Allah Ubangiji ya saka wa Asma'u da alkhairi da Hajiya Sharif da suka zama sanadiyar wannan. Abin da nake nufi, bana nufin mi ta zama har shekara 2 a wannan bigi zauri, a'a, ina nufin yana buƙatar faffaɗan bayani. Da haka farko abin da zan roƙa Hajiya Asma'u, masu sauraron mu wanda Allah ya arzuta mu da musulunci, idan akwai wanda suke da hali su ɗauki nauyin program ɗin nan, a sa masa suna na lokaci daban, a zo a yi shi. Zan iya zuwa shekara 1, shekara 2 a bayyana mutane komai, ku kuma ku ci gaba da yin wannan rayuwa ko?
Ai a cikin shi za a yi, tunda da a rayuwa aka fara. Shirin za a ɗauka na wannan rayuwa. To ai duk a rayuwa ake, malama.
Haƙuri. Ai ta yi.
Ai duk a wannan rayuwa ake, sai a bashi lokaci a ciki shi ma a dinga tsakura ana sakawa. In Allah ya da Allah ya ba da iko.
Yawwa, mutum yi wa lahirarsa tanadi.
Haka ne, gaskiya ne.
To da haka nake magana. Amma insha Allah zan tsutsuke abubuwan saboda abin mai faɗi ne. Amma dai kasancewar meye manufar zuwanka duniya.
Na'am.
To bayan da Annabi alaihi salatu wassalam ya gama bayani game da yadda ake wa mumini ta goma shi lokacin ɗaukar ransa, sai kuma ya shiga maganar kafiri. Kafiri kuma sai ya ce fajiri, ko kafiri ko fajiri, a wata ruwaya kuma munafiki. Shine abin da zai tsoratar da mutum. Ɗaukar rai kala biyu ne, imman na mumini, imman kuma na kafiri. Kafiri kuma aka haɗa shi da fajiri da kuma munafiki. Idan ya zo dab da mutuwa, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa mala'ikun nan idan suka zo mana, mun taho mun taho har mun zo wurin me, lokacin da mala'ikan mutuwa zai zo dab ya zauna a me gefen kan mutum. Idan ya zo zai ce ayyatuhan nafsul khabitha, kin sa nan muka tsaya Asma'u, ya ke wannan ƙazamar rai. To abin da nake so mu fahimta da muhimmancin wannan lokacin da kuma abin da ya kamata mai guzurinsa shine, yanzu mutum ya din baya fata a kansa, amma kuma abibi ne, abu mai hatsari shine abibi ba na uku, in ba wannan ba wannan. Yanzu kamar misali ne a tsira mutum a ce ko ka yadda a yanka ka, ko a yadda ka yadda a kona ka.
Kaga dole sai an yi ɗaya dai.
Sai an yi ɗaya.
Sai ka nemi mai sauƙi. Una dai.
Ko kuma ce ka shiga makaranta a ce daga first class sai kuma mai failed. Ko ka zama first class ko ka faɗi. Kaga kuwa fargaba a cikin ɗalibi tun da ya shiga makaranta ai har sai ya fita.
Na.
To shine. To ya ce ayyatuhan nafsul khabitha, ya ke wannan mu ƙazamar rai. Na faɗi dalilin da za a faɗa mata ƙazama. Sai ce ukhruji ila sakhatin min rabbiki wa ghadab. Fita zuwa ga fushin ubangijinki da azaba. Saboda haka ana faɗawa ran nan haka, saboda dama ba mai biyayya bace, ta san abin. Fatafarraqa fi jasadi, haka Annabi alaihi salatu wasallam ce, sai ta warwatsa a jikin mutumin, sai ta buya, ba za ta fita ba. Fayantazi'uha, sai su fusgota. Annabi alaihi salatu wasallam ya kwatanta yadda za su fusgota, kamar irin haka, kamar misali ƙugiya ce, kamar tsinken tsire haka mai haƙora, a sa shi a cikin auduga a ciro.
Idan aka ciro, me zai faru? Ai auduga, jiƙaƙƙiyar auduga, me zai faru? Duka wannan abin auduga za ta kanannaɗe da shi, za ta bi shi. To fatafarraqa min hulmi, gaba ɗaya me sai ya zama cewa fataqatta'a ma'ahal uruq wal asab, wato jijiyoyi da laka gaba ɗaya sai ta tsintsinke. Haka za su fusgo ran da ƙarfi, suna fusgo wannan rai da ƙarfi. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa fa yal'anuhu kullu malak, dukkanin mala'iku sai sun la'anci ran nan.
Subhanallah.
Subhanallah.
To gaba ɗaya malama.
Gaba ɗayan mala'iku, ya ce fa yal'anuhu kullu malak baina sama'i wal ard, dukkan mala'ikun da suke tsakanin samai da ƙasai sai sun la'anci ran nan. Bayan wancan kuma da muka faɗa na mala'iku fa, na mumini fa, shi kuma akasin wannan. To saboda haka dukkanin mala'iku bayan sun la'anta sai kuma duka aje a kukkulle ƙofofin sama. Ba a isa a wuce da shi ba, amma saboda mai nuna kyama sai duka a rufe ƙofofin sama. Kowane mala'ika yana addu'a kada Allah ya sa a wuce da wannan ran ta hanyarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda haka bayan an riƙe an ɗauki wannan ran mala'ikan mutuwa, waɗannan mala'iku da suka rako mala'ikan mutuwa kafin, kamar yadda na faɗa wancan na mumini, shi ma wannan na kafiri, sun rako dama kafin mala'ikan mutuwa su zo, ya zo, su za su fara zuwa, za su zo da likafanin su na wuta. To a wannan ran ana karɓarsa nan da nan, sai su karɓe shi daga hannun mala'ikan mutuwa, sai su sa shi a cikin wannan likafani na gidan wuta. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa, ya ce sai ya zama cewar wannan rai wato wata kharuju min haka an tani rihi jifa, sai wani irin warin mushi ya dinga fita daga jikin wannan rai. Ya ce mushen da ba a taɓa samunsa ba ala wajhil ard, a ban ƙasa. Saboda haka kawai sai su nufi sama, saboda su mala'iku ne an sa su aiki.
Malama, ki ga mushe a ce na dabba yanzu
ba a taɓa jin sa ba. Me yasa haka? Saboda rashin biyayya. Kaga kenan ba a ci ribar me rayuwar duniya ba. Allah ya kama duniya don ya karrama mu kuma ya tanadan mana wasu wani abu na musamman, sai gobe za a ji me Allah ya tanada a lahira. To saboda haka wannan wari idan ya dinga fita, ya dinga fita, wanda ba a taɓa jinsa ba a ban ƙasa, in ji daga harshen mai gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai mala'iku su hau da shi sama. Ba za su wuce wajen wasu taro na mala'iku ba face suna cewa ma hadha ruhul habith, wannan wani irin ƙazamin rai ne. Sai su ce fulan ibn fulan, su ce ran wane ne dan wane, su faɗa kuma da mafi ƙazanta, mafi munin sunan da aka kasance ana ambata su a duniya. Wato ko da yana da suna kyakkyawa, to mummunan sunansa shi za su faɗa. Subhanallah. Sai ya zama cewar sai an duka idan bayan haka suka faɗa ma hadha ruhul habis, sai su ce in suka ci wane dan wane. To bayan wannan har sai sun tike da shi zuwa saman duniya. Suna zuwa saman duniya sai su nemi a buɗe musu. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce fala yuftah, ba za a buɗe ba, dama an riga an kulle kofofinsa ba. Sai Annabi alaihi salatu yana cikin faɗa musu wannan hadisin sai ya karanta faɗin Allah subhanahu wataala, faɗin da yake cewa a cikin suratul A'raf, Allah yake cewa la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba, wala yadkhuluna aljanna, haka ma ba za su shiga aljanna ba. Sai Allah ya ba da wani misali ce hatta yalijal jamal fi sammil khiyat, har sai idan raƙumi zai wuce ta kafa allura, to za a buɗe musu ko za su shiga aljanna.
Kaka ba zai wuce ba
wani mutum. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ce uktubu kitaba abdi fi sijin, ku yi wa bawa na rijista a cikin yan wuta. Kina bin da Allah ke cewa ma adraka ma sijin. Allah ya mana tsari.
Amin.
To saboda haka sai a ce a mai da shi ƙasa, saboda already kamar wanda na faɗa wancan lokacin na mumini, idan ana bibiya ta, ai an je an yi wancan sha'anin a aljanna, a sama. Subhanallahi, nan kuma an ne an shirya mamaci za a kai shi ina, an kai shi makwancinsa. To da zarar an kai mumini makwancinsa, kamar yadda na faɗa wancan, to in aka da masa da rai sai ransa ya haɗe da gangan jikinsa. Shine Annabi alaihi salam yake cewa yana jin sawun wanda suka kai shi. To subhanallahi, wannan shi ma idan ya zama mutum kafiri ne ko fajiri ko munafiki, sai a ce a mai da shi ƙasa, wato a mai da shi nan kabarin shi, Mai da masa da ransa jikinsa. Saboda haka wannan rai yanda za a maido masa ba irin na mumini ba ne. Wato sai a jefo ran daga sama, jefowa ta gaske har sai ya haɗe da mi da jikinsa. Allah kai mana tsari. Saboda haka subhanallahi, a wannan lokaci ne shine mala'ikun nan guda biyu za su zo masa. Na riga na faɗa tun farko, kin san shine na ce to zan kawo hadisin yanda wasu suka ce ina ma na kawo dogon hadisin, wasu kuma suka ce a'a in bar shi ya isa haka. To sai a zo a yi wannan tambaya. To abinda mutum zai fahimta shine lokacin da aka zo kafiri ko fajiri ko munafiki wannan tambayar ba zai iya amsa ba. Abinda za a ce masa, man rabbuk? Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa sai ce ha ha la adri. Ya ce a ha ha ban sani ba. Ko kuma ya kasance kullum yana faɗa, wallahi sai yayi applying din abin zai iya faɗa.
Inna lillahi.
Ko da ya sani malam.
Ko ya sani ba zai iya faɗa.
To ya karanta ya sani.
Ai aiki ne.
Tunda bai aiki da shi.
Ai aiki ne. Ai yanzu kamar misali yanzu jarrabawa ce. Duk yanda mutum yake kiran kansa dan makaranta, ya shiga makaranta yana ta abin da ya ga dama, ga takaddun da aka ba da hand out bai karanta ba, ya yake kasancewa ranar jarrabawa?
Gaskiya cikin raza cikin Ba zai yi ba tunda
Ai ba zai ma yiwu ba. Ai ba ma zai yiwu ba. Jarraba ba za ta yiwu ba. Ana ba shi takarda zai san Firgici ya ishe shi.
Firgici ma ya ishe shi.
To ai dalilin ha ha la'adri, wannan harufan haka suka zuwa hadisi. A tambaye shi har mala'iku su yi masa mai su lankwasa masa tambaya, ma za ta qulu fi hadha rajul alladhi bu'itha fikum, me za ka ce game da mutumin da aka aiko a cikin ku? Ya ce ha ha la adri. A ruwaya a ce har mala'iku su ce masa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ha ha la adri. Sai a ce la talauta wala la daraita wala talaut, baka sani ba baka karanta ba. Allah ba zai tabbatar da shi ba in dai mutum ba aiki ba. Faɗa da baki ba ita bace, aiki ne. Da haka kowa yi wa kansa gata. Annabi alaihi salatu wasalam an taɓa wucewa ta gabansa da janaza, wato da irin an ɗauko gawa. Sai annabi alaihi salatu wasalam kawai sai ya faɗi wasu makata magana guda biyu. Ya ce mustarihun wal mustarahu min, kawai ya shiru. Ya ce wanda ya huta da wanda aka huta da shi. Sai sahabbai su saboda su kullum neman ilimi, annabi alaihi salatu ne musu tarbiya, suka ce ya Rasulallah, mal mustarihu wa mal mustarahu min, waye wanda ya huta, waye kuma wanda aka huta da shi?
wanda aka Huta da shi.
Sai annabi alaihi salatu wasallam ke cewa ai bawa mumini yana hutawa daga fitinar duniya da rashin daɗin duniya da kai fafutukarta da abubuwa, idan ya mutu ya huta. Shi ko wanda ba mumini ba, wato komai ya huta da shi, an huta da cutarsa, an huta da walawalarsa, an huta da musibarsa, da sa da wahal da mutane da yake, saboda haka an huta da shi. Da haka aka ce janaza tana cewa qaddimuni qaddimuni. Idan aka ɗau gawa abin da take cewa idan mumini ne, ku yi maza ku kai ne, qaddimuni qaddimuni, ku yi maza ku kai, saboda mai bisharar da ta gani tun a lokacin ɗaukar rai.
Ɗaukar rai.
Haka idan kuma mutum bai ga wannan bisharar ba, sai aina tadhhabu biha, wato ma ba za ta danganta ina za ku je da ita ba, ba ma za ta danganta kanta da kanta ba. Aina tadhhabu biha, ina za su je da ita. To abin da yake bani tsoro, yake bani irin subhanallahi fargaba game da halin da muke ciki, ya kamata a ci wannan shine abin tsoron mu. Wannan shine abin da muke jin tsoro, wallahi azim, ba wai halin da muke ciki ba. Halin da muke ciki mai wucewa ne.
Sosai kuwa.
To bayan an yi wannan tambayar kuma, subhanallahi, rayuwa ce miƙaƙƙiya ta barzahu, imma azab, imma na'imin wa imma azab. Ko dai a ni'imtu da ni'ima, ni'ima ta hutu, ni'ima ta shiru, wato an huta sakat, Mara yankewa, sai dai an tashi kiyama.
kuma mara yankewa.
Sai an tashi kiyama. Kamar bacci ne mutum yake, kamar wancan satin da na faɗa. Mala'iku za su ce wa da mumini kwanta kamar bacci, kamar irin baccin ango a daren da irin aka kai masa amarya, wanda ba wanda zai tashe shi sai wanda ya fi soyuwa a gurinsa a cikin iyalansa. To wannan kuwa ya kai intihar alkhairi, bacci na kwanciyar hankali, kamar mutum kifta ido ne zai ga an tashi kiyama.
Bayan kuma tagomashin da zai samu bayan kuma kiyama.
Wato ko domin ko yawan jima nan a kwancen nan.
Babu wannan.
Ba daɗewa, Allah ya ɗauke daɗewa.
Sai ga kamar 'yan mintuna ne malama ko awanni.
An ɗauke wannan, Ai kamar yanzu mutum ne ya gaji ya samu guri mai kyan gaske kuma ya ci abin da ya kamata. Idan zai yi bancin awa nawa ba zai ga wahalarsa. In ya farka sai ya ga kamar mintuna yi.
Irin farar ya tashi, gaskiya ne.
To wannan ya kamata mu ji tsoro. Abin mamaki, bayan mun rabu da ke Asma'u wancan sati, sai na je wata ta'aziyya. Da na je ta'aziyyar sai na samu irin wanda aka yi wa a cikin yan uwan wanda aka yi wa rasuwar. Irin a lokacin suna cikin irin ana ta kai labari, suna cikin jin tsoro. Wai wasu mata ga su sun bulla, har ma an kama wasu a unguwarsu. Kowa ya tsuru tsuru ne musu ta'aziyya, na kalle su. To subhanallahi, bayan haka da naga abin da ya kai intaha, tsofaffi sun yi tagumi, wannan ya matse, wannan ya wannan. Sai nake ce musu, sai a cikin hikima nake nuna musu cewar ai jin tsoron Allah shine maganin wannan abu. Daga can sai na koro musu cewar muna da abin da ya kamata mu ji tsoro saboda mu yi maganinsa. Amma wannan an riga an ba maganinsa, in kai azkar ba abin da zai same ka. Annabi alaihi salam ya ba mu assurance din cewar ga mutum azkar din da zai ambata da safe har zuwa yamma ba abin da zai same shi.
An tabbatar. Gaskiya.
Haka da yamma idan ya dora har zuwa safiya ba abin da zai same. To kai ga ka ga Allah, ina ruwanka? Ina ruwanka da sai nake faɗa musu wannan. Wallahi mamakin da na yi a ciki akwai waɗanda sun haife ni da manya, ma'amamakance suka yi mamaki, au bayan an mutu ma rayuwa ce, ba su sani ba. Sun zaton wannan har wata take ci min yanzu yanda aka ɗaura mutum ɗin nan a likkafani aka kai shi, yanzu rayuwa zai? Na ce tabbas, mala'iku suna zuwa za su zaunar da shi. To wannan shine muke rayuwa akan haka. Da yawan mu idan ba mu san haka ba, dan haka muke ganin cewar idan muka cuci junanmu ba abin da zai faru. Sai ya zama cewar ma mutum bai san lahirar ba, to bai gazgata ta ba, baya shayin meye zai faru a cikinta. Da haka duk mutumin da zaka ga cewar kun yi mu'amalar kuɗi ya cuce ka, ko dai bai san lahira ba, ko bai kuma yadda da ake so da lahira ba. Duk mutumin da zai zama cewar ba shi da buri sai dai ya bi diddigin ka ko ya cutar da kai a wani abu, zai zama cewar imman bai san abin da yake gabansa ba, ko kuma ya sani bai da haƙi, kamar misali sani ne wanda sama-sama ba ya dai da shi ba. To subhanallahi, wannan shine abin da zai faru a yanayin yanda rayuwar barzahu. Kaɗan kaɗan na gutsura kenan, kaɗan na gutsura. Da haka yanzu insha Allahu ina so Asma'u da masu sauraro, duk da cewar dai ban gama ba.
To, ai ina ga masu sauraro, kamar yadda kika bayani cewa za a ba su dama a wannan shiri mai albarka a yau su kirawo su yi tambaya akan abin da ya sha musu kai ko kuma akan abin da muka tattauna tun farawa da muka yi har zuwa wannan lokaci, wanda kika ce hakan zai sa wasu daga ciki suna da tambayoyi ko kuma wasu abubuwan da za su iya ba da gudunmawarsu.
Sannan kamar mun musu laifi last week ba a wannan ɗinsu.
To layin dai a layi ɗaya za mu haɗu, sakamakon ɗaya layin namu ya ɗan samu tangarɗa. 08090420885. 08090420885. Na'am, bari mu ji. Hello, salamu alaikum. Lafiya lau, mi miƙon ta sako.
To alhamdulillah, kaji abin da ake tattaunawa. Amin amin. Na'am. Amin. To wace tambaya kake ga malaman, abubuwan da malama ta bayani?
Ya dai kawai yanzu na wani abu nan din saboda na dawo kenan na kunna rediyon haka na ji.
Na'am.
Yasa ina fatan alheri ne.
Na'am. To muna
Daga garin Kariwa, Hamisu Abubakar sunan mai wanki hula. Allah Ubangiji ya taimaka ta su lafiya.
Amin. To mai yankin hula, muna godiya.
Allah.
Amin.
To da fatan dai waɗanda suka ji mu ɗin tun daga ran da muka fara shirin za su lalube mu saboda tambayoyi, ko ba haka ba?
Haka ne.
Eh, bari mu je layin shi kaɗai ne dama.
Salamu alaikum.
Wanda za mu haɗu gaba ɗaya kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin alaikum salam wa rahmatullah, da muke tare?
Alhamdulillah.
Malam Tijjani da kai da Hajiya Asma'u da kuma ita kanta malama.
Na'am.
To ni da farko suna na sarkin samarin Fulani ya Nazi da ke garin gurin gawa.
To ya Nazi, tafi kai tsaye.
Kafin shi kamar Malam Tijjani, mafi akasari abinda Asma'u take yi a cikin wannan shirin wannan rayuwa.
Na'am.
Ka san ana yi ne domin mutane su gyara rayuwarsu inda za su je su haɗu da Ubangiji.
Na'am, gaskiya ne.
Wanda duk ƙoƙarin da za ka ji ana yi a Dala, mafi akasari ita Hajiya Asma'u tana yi ne domin mutum ya gyara rayuwarsa.
Na'am.
Kuma domin ya zama cewa ya zai je ya haɗu da Ubangiji.
Wannan haka yake.
An sai ƙoƙari ta gayyato mana wannan malamar.
Na'am.
To duk mai jin wannan shirin rayuwa a Dala, gaskiya wata rana dole ya kaji abin da zai taba ka, ko ya taba rayuwarku, ko ya taba gidanku, ko ya taba garinku, ko ya taba ƙasar ko kuma ko ina ma za ka ji an taba.
Na'am. Masha Allah.
Fatan mu a nan malama, kamar inda kika yi jan hankali mafi akasari akan cewar kamar inda kika wani abu. Wanda kika ga ce mutum hakan nan zai zo ya haɗa ka da Allah da Annabi, ya zo ka bashi bashi wajen kasuwancinka. Amma wallahi wani shi kenan, shi maimakon kai ka ji haushinsa, shi zai dinga jin haushinka. To irin wannan mutum, wani irin jan hankali zaki akan irin waɗannan wanda zaki ga cewa mutum shi ba ma ya tunanin lahira kwata-kwata a rayuwarsa?
Na'am.
Wannan shi ne ɗan ƙaramin tambayi suna da akwai mutane akan layi. Allah ya saka da alkhairi da fatan za ku tayi lafiya.
Amin.
Wakilin wato yana da gurin gawa.
To muna godiya ya Nazi. Malama, kin ji bayanin ya Nazi yana magana game da ma'amala.
Kamar ya maimaita abin da na faɗa ne. To maganinsa dai kawai mutum ya san cewar duk wani motsi da ya a rayuwarsa
Na'am.
ana rubutawa.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana cewar babu wani abu da mutum zai furta ba ce mala'ika ya rubuta. Haka ayyukan mutum kowanne ana ta rubutawa, ana ta rikodin ɗinsa. Da haka dukkanin aikin alkhairin da mutum ya yi, mutum ya tabbatar da cewar ya yi wa kansa guziri. Haka idan mutum ya saɓaninsa, ya tabbatar da cewar ya yi wa kansa guziri mara kyau, wanda kuma dole dole wannan guzirin nasa ashe zai rayu A lahira.
Haka.
Kuma kamar wannan shirin idan kuka, kamar bayanin da nake yi idan kuka fuskanta shi ne, kamar wato halaka ce a gaban mutum idan bai san da ita ba, in aka faɗa masa an gama uzurtarsa.
Insha Allah.
Gaskiya.
Wato tamkar lokacin da muke fama irin da hayaniyan nan ce, a ce mutum ya ɗaura ɗamara ya tashi abin hawarsa zai hanyar Abuja, sai kawai ya sharare shi ya tafi, sai ya samu mutum a hanya ya ce masa, wannan hanyar da ka bi akwai mutanen ɓoye, kar ka bi nan, sanje hanya ko ka dawo. Wannan ba a yi masa alkhairi ba? Idan ya wuce ya tafi aka suka je suka kama shi, Wa zai zarga?
Ya samu akasi. Kansa.
An riga an faɗa masa.
An baka uzurin.
An ba shi an riga an faɗa masa, an faɗa. To abin da manzanni suka zo suka faɗa kenan. Da haka Allah subhanahu wataala ya aiko manzanni su zama masu bishara, masu gargaɗi.
Na'am.
Suna bishara game da alkhairin da Allah ya tanada a lahira na aljanna, kuma suna gargaɗi game da abin da Allah subhanahu wataala ya tanada na azaba ga waɗanda suka saɓe shi.
To Allah ya sa mu dace. Na ga abokin tattaunawa mai ba da gudunmawa a cikin shirin, Barista Lawal Lawan, na ga yana neman, ban sani ko shi bana da wata tambaya. Barista, muna tare da kai.
Ajiya Asma'u, barka da lokaci.
Barka dai, ɗan makara stroke.
Na yi wa Baba Mai Kaji da kuma malama barka da wannan lokaci.
Barka dai.
Godiya, barista.
Yawa, ni malama na ji daɗin wannan lecture da aka faro, ina bin ta zuwa yau.
Na'am.
Sannan kuma sai ta tuna mun wani abu. Allah ya ji kan Sheikh Ahmad Deedat.
Na'am.
Amin.
Shekara 40 da suka wuce ya yi lecture ana ce mata The Purpose of Life.
Ya yi kyau.
Yauwa, shine abin da malama ta yi a cikin yaran Hausa. Wai ma me yasa aka halicci mutum ne? To malama, a ƙarshe ne abin da nake so malama ta ƙara faɗakar da matasanmu.
Na'am.
An jarrabe mu da ƙin karatu.
Sosai. Ko kuma mun jarrabi kanmu.
Gaskiyar magana, ba tare da zuwa makaranta ba mutum ba zai gane meye manufar halittarsa ba.
Ba zai gane ba. Ƙwarai.
Wajibin mutum sai ya kusanci makaranta.
Sosai.
Ko dai ya kusanci makaranta ko kuma ya kusanci malamai, kusanci mai girma.
Mai girma.
Zai fahimci ma me Allah yake nufi da wannan rayuwar tamu da ta
Yawa sosai, Allah ya saka
Lallai lallai, kamar yadda Dr. Abdullahi Gidan Kai yake faɗa, wani abin da zai baki haushi malama.
Malamai sun zauna sun gama aiki kamar wannan aiki da malama take yi, amma wai mu a yanzu mu ɗauka mu karanta ya gagara.
Ya zama aiki.
Kawai karanta za mu ya gagare mu.
Sosai. Kuma har wani kirari ake mana a ce wai al'ummar yanzu wai ba masu wai ba ta karatu ba ce. Sai na ce wannan ai zagi ne. Ai zagin kai ne. Duk al'ummar da bata karatu ai alama ce ta bata da nasara. Bata da nasara a lokacin kuma bata da nasara a nan gaba. Bata da makoma, bata da future.
Allah ya sa mu dace.
Babu future a malama. Wannan haka yake zancen.
Babu.
Saboda haka a kira matasan nan su yi haƙuri, ba mu da zaɓi, wallahi tallahi sai mun yi karatu.
Wallahi.
Kuma duk karatun biyu.
Sai an haɗa gaba ɗaya.
Sai mun yi na addinin nan, sai mun yi na zamani. Kamar yadda Sheikh marigayi Malam Jafar yake gaya mana, ya ce duk mai shekara 30 da ƙasa da haka idan bai yi karatu ya cuci kansa.
Kwarai da gaske.
Wannan shine ƙarshen magana da za mu gaya matasan nan. Wallahi ka cuci kanka ka kuma za ka yi da na sani.
Ya zama yayi da za a ɗiba a sa a cikin shara dustbin. Wallahi.
To
Allah ya mai da malama gida lafiya.
To dan Dan makaro ta kira a makaro yau dan ma.
saka da alkhairi.
Ai ba kin canza suna ba?
Na canja suna dai, amma in dai baka
Ni ne ma zan yi jiran lokaci insha Allah.
Dan cika lokaci za ka
In cika alƙawarin dala. To muna godiya mai jama'a.
Muna godiya barista.
Lawan Lawan Maji Daɗi, kin san malama shi dan makaran dala ne. To amma kuma saboda na ga sunan yana nema ya tasiri ya bi shi, sai na canja. Kin san an ce suna linzami, sai na mai da shi dan cika alkawarin dala.
Wataƙila ai tun da wannan sunan da kika fara Asma'u, sai kiga yanzu in shirin ya zo kafin lokacin ma sai kiga barista ya shigo. To kin ga an
dai ba suna jin wancan satin ba fa a cika alkawarin ba, kar a ce baba mai kaji fa ya fara
ƙarayi. Gyara barista.
To Allah ya sa mu dace, ba mu wucewa lafiya. 08 07052530029 shine layin da za a turo mana da sako.
To za mu tafi saƙon ne ko kuma?
Eh, mu je mu fara nan kafin saƙon nan. Na'am.
To ga wani akan layi ko wata akan layi. Salamu alaikum. Da wa muke tare?
Na tare da Shamsu Awwalu daga garin Ghana a ƙaramar hukumar Rano.
To Malam Shamsu Awwalu, ga ka a cikin shirin wannan rayuwa, ka ji abubuwan da malama ta ɗauko. Menene tambayar ka? Na'am.
Shine abin da zan tashi akan shine musamman akan mu matasa.
Na'am.
Rashin karatu ya yi yawa, wani ba ka iya samun shi yayi auren ma bai san me yayi auren ba. Gaskiya ne. Hello?
Na muna tare da kai, muna tare da kai ma Shamsu.
Ya kamata babbar bakuwa ta ja matasa musamman irin mu hankali akan meye auren ba. Yawancin mutane muna yin aure ne ba san meye auren ba. Ya kamata ja hankali a cikin wannan sosai sosai, abin da zan abin nan kenan.
To
mun gode da yake ba maudu'in da muke kai ba kenan. Amma dai insha Allah za a ga yadda za a kasan shi ma zama da shi ma zaman kansa yake, shi ma zaman kansa.
Malama yana magana kamar akan masu kamar aitin nasa kawai.
To wannan maudu'i mai zaman kansa ne. Ce assalam, to masha Allah, gaskiya yau malama ta girgiza min zuciya ta ƙwarai da gaskiya. Ubangiji Allah ya saka da gidan aljanna mafifici. Sako ne daga Baita Abubakar Dutsa, ya ce ku tashi lafiya. To da fatan yadda ka gigice zaka samu nutsuwa kuma ka san makomaka. Ka san kamar yadda aka yi wa'azi ne kamar ba za ka iya tashi ba.
Sosai kam.
Eh, yanda ce salama ta Asma'u, malama ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Dan Allah malama ta ba mu shawara akan yayata, to yayata da mijinta, to wai ya kashe ta kuma ya gudu, yau kwananta 26. Sannan anta Asma'u, ina miki magana ta wasa baki budewa saboda ina so na baki labarin abin da ya faru daga wannan, daga ita mai to ikon Allah. To ai abubuwan ne da yawa kuma saƙonni malama sun fi guda 200 da wani abu. Haka nake haƙura dai wani lokacin kasa bacci in yi ƙoƙarin yadda zan
a samu wanda za a ɗauka.
Zan wannan to jita ka ɗauka mana nan bata in ya so daga baya ma lalibe ta.
Na'am.
Na'am, Allah ya gafarta mata.
Amin amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke tare? Na'am. To wannan layin naki yana wannan, sai kya samu lokaci kya dan sake bugowa. To ga wani akan layi, so layin naki yana rawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Alhamdulillah. Malama tare da Hajiya da wannan lokaci. Kuma riga fada ne a kan layi.
To Usman ga fada, sai ka ɗan ɗaga murya, ga ka a cikin shirin Wannan Rayuwa.
Na'am, to alhamdulillah, daman dai gaskiya ni ma abin da nake so na ɗan tofa albarkacin baki na, kamar yadda yaya na ya ɗan yi wani lokaci da Allah a yi wa masu kamar cin bashi haka a
Riga fada.
Ya rasa layin.
Layukan ne suna ta kai komo. Salamu alaikum. To sai kin kashe rediyo ko ki matsa daga kusa da rediyon. To kashe ta, kashe ta. Ga ki a cikin shirin Wannan Rayuwa.
Magana ne da Fara Adam daga Tudun Wada Ɗanka.
To kin ji abin da muke tattaunawa, wace tambaya za ki yi wa malama game da wannan maudu'in da muke tattaunawa?
Wallahi mun ji wannan maudu'i mai girma kuma ya sa jikin mu duk yayi sanyi, mun dawo hayyacin mu.
To da ki ce kun fita.
Sannan kuma muna wa malama fatan alkhairi.
Na'am.
Sannan muna so da Allah ta ƙara jawo hankalin mu matasa akan neman ilimi.
Na'am.
Mu san manufar da ta sa aka halicce mu a duniya.
Na'am.
Ba wai wasa muka zo yi ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ko jiya nan mun gama zance da wani dan uwana akan rayuwar matasa da shaye-shaye, abubuwa ɗan daba. Kwanan nan aka kashe wani a nan Tudun Wadan Ɗanka.
Subhanallah.
To ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya. Malama, kin ji bayanin wannan baiwar Allah.
Masha Allah to.
Wannan ya ce Malama Asma'u, gaskiya mun karu sosai kuma muna kai, to muna kai. Allah ya miki albarka, ya mai da ita gida lafiya.
Amin.
Ya sa mu amsa tambayar kabari cikin sauƙi. Sako ne daga Saudat Maman Annur da Hidaya da ke Kuntau.
Na'am.
To Allah ya sa mu dace. Wannan sako ce, assalam, barka da aiki Asma'u, tambaya ta ga malama, shin tana da agent ne a Madobi ne? Domin mu 'yan karkara ne, yanzu muna gona. To sako Umar Shehu da ke Kubaraci. To ban san me yake nufi ba gaskiya.
Wai da ni magana mutum yana cikin ofis ma yana gonarsa zai iya saurara wannan.
Ah, karai kuwa, na gane na farko da kika bayani. Wannan ya ce salam anta Asma'u, fatan alkhairi a gare ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Ni tambaya ta ga malama shine wai shin me yasa wasu mutane sun san da wannan abun amma suke takewa su yi abin da suka ga dama? Daga Khadija Ismail Kasim, autar masoya Baby Nice.
To kamar misali yar uwa, idan aka ce mutum ya san da wannan abin, sani daban, yadda da shi daban. Ai idan ka sani baka yadda da shi ba, za ka iya abin da ka ga dama. Ai tamkar yanzu misali ne, mutum ya san yana cikin tuƙi sai ya ga ga dab mota ko zai tsallaka, ya tabbatar ga rami, ya tabbatar yana tafiya wannan wurin zai fada, komai zai iya faruwa.
komai zai iya
Ai kaga baya yi saboda me? Ya yadda, ya sani kuma ya To duk mutumin da yake yi wa irin kamar al'amarin lahira ta katse irin wannan, ya sani ne in man dai bai yadda ba, ko yana shakku, ko kuma subhanallahi ta kadirancinsa ne, sai dai a nemi tsari da shi.
yadda. Haka.
Amma in ganga amma in mutum ya san hakikanin me lahira kuma ya imani da ita, ai ba zai yiwu ba.
Haka.
Ai in lada aka bashi zai zami, zai gudu, ba zai yi ba.
To Allah ka sa mu dace.
Ai shine abin da ya kamata mutum ya waɗannan abubuwan guda huɗu na ce abin da mutum ya kamata kenan ya tabbatar ya masarin a kansa.
Na'am.
Tambayoyin da za a yi a kabari: wane ne mahaliccinka? Ilimi ne na gaske. Waye manzanka sallallahu alaihi wasallam? Wace shari'a ya kawo? Me addininka shine me addininka, ma'ana shari'ar da ya kawo. Sannan kuma me aikinka? Wannan ya kamata kowannen mai masterin a kansa, saboda wallahi la'azimi ana kai shi kabari abin da zai faru kenan. Ba wai za a ce me abincinka ba, wace ƙasashe ka je, me qualification ɗinka,
Wallahi.
ko me ka tara a duniya,
me ka tara a duniya, mata nawa ka aura, ko kuma wani irin miji kika aura.
Dukka wannan babu shi, wannan muna fafutuka ne. To idan mutum ya san abin da yake zai yi wannan fafutukan ne, yana yin ta ta duniya kuma yana yin ta lahira, ta zame masa gata a neman guzurinsa na lahira.
To Allah ya ba mu wucewa lafiya. Sako na ƙarshe a gurguje ta ce ya ce astaghfirullah, ya Allah ya saka muku da gidan aljanna, muna godiya da faɗakarwar mu da faɗakarwar ku gare mu da tunatar da mu, domin mutane sun sani amma duniya ta shagaltar da mu. Allah kai mana tsari da sharrin duniya. Ku tashi lafiya, daga Maman Hanan da ke Tudun Wadar Ɗan Kade. To Maman Hanan, Allah ya rufa asiri, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya kawo mana ɗauki, ya kuma san ya sa mu shiga cikin taitai mu.
Amin.
To malama, lokaci ya ja, tunda lokacin kin san shi kamar nan da nan yanzu nan hamman lashe wannan zama.
Shine abin tsoron, kawai sai mutum wuf shikenan. Allah shine abin tsoron. Kai ba a faɗa maka time ba, ba a faɗa maka me sanadin ba, kai dai kawai kana zaune ne. Amma kuma kai bawa ne, ga abin da aka rattaba maka kai. Kana cikin yi za a iya ce maka dakata, shikenan an gama.
Gwara mutum kullum ya zama yana cikin ibadar.
Kullum ya zama yana cikin ibada, ba ci aka yi takura kansa ba.
Haka.
Allah subhanahu ta'ala bai takura mana a cikin shari'arsa ba. Abin da ya ce maka kayi kayi, abin da ya ce kar kayi kar kayi. Kuma kana mai ta'allaka da shi, to da izinin Ubangiji duk abin da ya zo Allah zai taimake ka.
Insha Allah.
To Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe.